Laifin da wannan mutumin ya yi ya sa aka rushe mai plaza shine wai a jikin billboard ɗin da support group ɗin shi suka kafa akan titi a cikin ƙwaryar Maiduguri, wai ya rubuta "He" a jiki. Wai kalmar "He" tana nufin His Excellency. Shine gwamnatin jihar Maiduguri take tuhuman shi da cewa wai yayi impersonation. Ku ji wannan zaluncin, ku ji wannan ƙidahumancin da dabbancin da rashin adalci da rashin amana da rashin sanin darajar al'umma. Saboda masoyansa, ba fa shi ya yi billboard ɗin ba, masoyan shi ne suka buga billboard na nuna suna tare da jaruminsu, suka rubuta "He", kalmar "He", wai an maida ta "He" ɗin nan wai His Excellency take nufi, wai yayi impersonation. Na biyu shine a jikin billboard ɗin ya rubuta maja. Wallahi jama'a, barin gaya muku wani abu. In za mu faɗi adalci, za mu faɗi gaskiya. Gwamnatin Maiduguri na ɗaya daga cikin the most corrupted gwamnati a arewacin Najeriya. Ni fa ina ɗaga gwamnatin Maiduguri kafa dama don dalili guda ɗaya ne mai ƙarfin gaske. Hujja ta ƙwaya ɗaya ne. Hajiya Zuwaira Gambo, kwamishina na Women Affairs na Maiduguri, kallon uwa nake mata. Ko babu komai gwamnatinsu ne, idan kuma ina da mutunci zan iya mata kara. Amma wannan hajiya, ko da kin ga bidiyon nan, ina mai bada haƙuri. Ya kamata a rana ɗaya mu fito mu gaya wa mutane gaskiya. Gwamnatin Maiduguri ana nuna ƙabilanci. Wannan mutumin mun faɗa, mun ƙara faɗa, an sa shi a gaba ne saboda shi ɗan shuwa ne, ba ɗan Kanuri ba. Mun faɗa, duk abin da za a mana a mana. The most corrupted gwamnati. Kai jama'a, yau bari mu fito mu buɗe muku aiki. Kun ga wannan bidiyoyin da ake a Maiduguri, wai gwamna ya fita, yan Boko Haram sun tare shi ya kwanta. Wallahi duk fim ne, ƙarya ne. Wallahi in ka shiga Maiduguri aka yi ruwa ku fara ganin laka da rashin culvert. Wallahi ba abin da ake yi a Maiduguri, babu wani ci gaban da ya zo Maiduguri banda kabilanci da rainin wayo. In baka tare gwamnati, a tura mutane su kashe ko a tura wasu a ce su kama ka. To ƙarya ne. Lokaci yayi da za mu fito hoha mu gaya wa mutane wane ne gwamnatin Maiduguri, saboda rainin wayan ya isa haka. Laifin da mutum ya yi ku rushe. Jama'a, ku duba plazan nan kafin a rushe ta. A cikin Maiduguri ban taba ganin plaza mai girman wannan ba, ban taba ganin plaza mai kyan wannan a Maiduguri ba. Amma ga shi nan an rushe ta saboda ya buga billboard a matsayin shi na dan siyasa kuma dan gari wanda aka haife shi a gari, indigene na gari, wanda yake da damar da shi ma zai yi abu. Billboard ɗin nan ba shi ya buga ba, masoyan shi ne suka buga don nuna ƙauna ga nasu. Suka rubuta wai maja a jiki. Wai wannan rubuta majan da suka yi laifi ne? Wai sun rubuta "He" a ƙasa, wai "He" ta koma His Excellency, wai impersonation ne. Sannan jama'a, wannan shine charges ɗin da aka, ku duba. Duk wanda ya san menene kotu, ka san menene charges. Idan ka kalli charges ɗin da ake tuhuman wannan mutumin da shi, kai ka san rainin wayo ne. To ba ma tarar gwamnatin Maiduguri, kuma sai mun fito mun faɗi gaskiya. Wallahi duk abin da za ku yi sai dai ku yi. Wallahi gwamnatin Maiduguri ba ku da adalci, ba kwa san mutanenku, kabilanci yayi yawa. Billahi lazi zan yi bidiyo ban san adadin su ba. Gwamnan Maiduguri, ba ka da adalci, ba ka da.